Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, ta halarci bikin buɗe taron kwanaki 2 na ƙara wa juna sani wanda ma'aikatar ƙananan hukumomi da haɗin gwiwar hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da suka haɗa da EFCC da ICPC da CCB suka shirya. Manufar shirya irin waɗannan tarukan sun ta'allaka ne kan zabar da shugabannin ƙananan hukumomi kan haƙoƙin da suka rataya a kansu da kyawun shugabanci da tattali. Dukkan shugabannin ƙananan hukumomi guda 23 da ke faɗin jihar Kaduna ne suke halartar taron a madadin su. Da take jawabi a lokacin bikin buɗe taron, Hajiya Hadiza Sabuwa ta ce tsarin kashe kuɗaɗe na daga cikin ƙudurorin gwamnatin Gwamna Uba Sani.
The focus of this workshop, which is
Maudu'in wannan taron bitan shine sanin ilimin tattali, kuma shine jigon cimma manufofin wannan gwamnatin.
Sustain Manifesto. His Excellency Senator Uba Sani, our governor,
Gwamna Uba Sani ya buƙaci da in miƙa jinjina ga mahalarta wannan taron. A wannan ƙarnin da muke a ciki, inda albarkatu ke ƙaranci, la'akari da ci gaban girmaman matsaloli, gwamnatoci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe na duniya sun mayar da hankali wajen faɗaɗar amfani da albarkatu. A saboda haka, bayar da horo game da kasafin kuɗi ya zama mafi dacewa don ganin cewar an inganta ƙarfin gwamnati.
Operations and long-term fiscal health.
A nasa jawabin, kwamishinan ƙananan hukumomi Sadiq Mamman Lagos.
Gwamnatin Obasanjo ta zo sai daga administration local government take, ta ga tana so ta ƙara ba da improvement don an ga bin due process. An da ba da kwangila sai an bi ƙa'idoji, an da yi aiki sai an yi ƙa'idoji. Zaka ji kwanan mun shiga zone 1, ya shiga commissioning programs sauransu da ayyuka sauransu. To masu duk ayyukan da za a local government da kuma kuɗin da aka bayar daga federation account allocation daga hakkin talaka, ya zama cewa an bi ƙa'idoji na kashe wannan kuɗaɗe.
Shugaban ƙaramar hukumar Kudan kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, Sha'aibu Bawa Jaja, ya ce dukkan shekara sukan gudanar da irin waɗannan tarukar.
To, wannan wani taro ne da muka saba yi duk shekara a matsayin ƙungiya na shugabannin ƙananan hukumomi da haɗin gwiwa da ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. Mukan gayyato hukumomi masu yaƙi da cin hanci da rashawa, wato kamar su EFCC, ICPC, Code of Conduct da Fiscal and Responsibility Commission, domin a ƙara tunatar da ma'aikata, a tunatar da ciyamomi, a tunatar da masu ruwa da tsaki wajen tafiyar da harkoki na gwamnati, a tuna masu haƙƙin da yake kansu.
Ita ma a nata ɓangaren, Aisha Abubakar ita ce shugaban hukumar EFCC na rukunin jihohin Kaduna da jihar Neja.
EFCC a matsayinta na hukuma ta ɗauki matakai daban-daban. Daga ɗaya daga ciki shine abin da muke yi yau na haɗa kan ciyamomi na local government, mu faɗakar da su akan illan wannan annoban da ta addabe mu a ƙasar nan. Kuma tunda wa'insun su sabbi ne, mu sanar da su akan dokoki.
Gayyatar shugabannin hukumomin yaƙi da cin hanci yana da manufar koyarwa da nusar da shugabannin ƙananan hukumomi don kaucewa matsalar shiga cin hanci da rashawa a lokacin ayyukansu. Tattalin kuɗaɗe da sanya lura da kula a lokacin bayar da kwangiloli yakan sa a sami tsari mai kyau don tafiyar da gwamnati da cimma manufofi, musamman ƙananan hukumomi. Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shabu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.